الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 23 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 20 ga watan Mai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 12 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, رئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Itimaman lil fa'ida, a abin da muka gama karantawa a cikin al'adillatu shar'iyya, an ɗauki kwamitin kulawa da masallatan harami aka danƙa ma Sudais. Sudais malami ne, limami ne a wurin. Ya cancanta ko bai cancanta ba? Za a aikin ko ba za a aikin ba? Amma yan sai a ɗauko harkan addini sai a danƙa mu wanda shi bai ma san addinin ba, saboda abota ko saboda ya taimake mu a siyasa ko lallashi ko toshe wata kafa. Sai a waye gari abin da ya kamata a yin bai sani ba. Sai ya nemo wasu ne ce ku yi mana bayanai. In ba sa'a ya yi ba, waɗanda zai nemo da cewa su zo su yi bayanin, kun san matsalar da za a samu shine za su riƙa ƙoƙarin su yi abin da ba za su ɓarar da garinsu ba. Ga abin da ya cancanta in suka auna su ga kai wannan fa ba wannan yake so ba, ba za su gaya mashi ba. Amma ƙaddara sai ya zama al'amarin kulawa da masallatai sai aka ɗauki ƙwararre fitaccen limami da ya sani sai aka bashi wannan al'amarin, za a kula da shi inda ya kamata ko ba za a yi ba? Za a yi ba. Sai a je a samu kawai wani wanda kawai ya gama jami'a ne kawai sai a mika mashi. Ka gaya mai da ba zai taɓarɓara masallatai ya lalata su ba. Bai san kimansu ba, bai san darajarsu ba, bai san martaban malaman da kimansu ba, bai san komi ba. Za a iya ɗaukan ɗan siyasa, ɗan boko wanda bai san addini ba, ya iya kiran malami limamin juma'a ya keshe ce je ka siyo min tuwo, kuma dole ya ansa, don yana son kada kyauta ya yanki. In ya ce kai baka san ne liman ba ne, to shi kenan zai aiki wani, amma kuma kai za ka ji shiru ai. Amma a daidai wannan lokacin duk limaman musulunci na juma'a na duniya ne wannan ɗan bokon ya wulaƙanta ba. Tafsiran da suke duka ya wulaƙanta tafsiran, duka ya tozata ɗaliban addini na musulunci ne duka sakamakon wulaƙanta wannan limami ƙwaya ɗaya. Don kana da kuɗi, kana da mukami, za ka aiki limami ya siyo maka tuwo. Kun gano wannan? Saboda ba san darajar limaman ba. Allah ya kyauta. Khuttatul kitab. Malam yana mana bayani akan tsare-tsare da aka gina wannan littafi a ƙarƙashin shi. Ya ce al-matlabul khamis, asbabul ijtima'iyya. Malam yana bayani dangane da sababban da ke haifar da ta'addanci. Kun ga hatta yanayin yadda jama'a suke zama a unguwanni, to yana haifar da ta'addanci. Akwai yanayin da za mu zo mu tattauna. Akwai irin wake da shinkafa da haɗuwan da in an yi ku, to ku jira ta'addanci zai faru. Ina fatan mun gane. Bari mu buga muku wani misali ƙwaya ɗaya mai yiwuwa ku yadda da ni. Zamantakewan da da 'yan shekarun baya aka yi a unguwan Gyallesu da ke nan Zaria, Banda Allah Maɗaukin Sarki ya kawo gwamnatin adalci da ta mutsike wannan abin da ke faruwa ko? Wallahi al'azim, da wannan abu ya ci gaba sai an haifar da ta'addanci a wurin nan. Ku je ku bincike 'yan unguwan Gyalle su, akwai lokacin da in 'yan Shi'a suka bunƙasa kawai sai su ba da sanarwar ba za a ƙara sallan asuba ba na mako 2 a masallaci, sai dai kowa a gidan shi. Kuma in ka fito a bakin rayuwanka ko lafiyanka, sun masa haka ba iyaka. In sun bunƙasa kawai sai sa dokan ta ɓaci, ana sallan magariba kowa ya shiga gida, sallan isha ya yi a gida. Idan sun bunƙasa suna iya tara hanyoyi, kana kallo ga ƙofar gidanka sai daga koma wani gidanka kwana, ba za su baka ka shiga ba. Kuma waɗannan an ɗibo su in iska ne, wasu ƙauyawa marasa mutunci, marasa addini da tarbiyya, fasikai, aka zuba mutane a cikin unguwanni, aka raba masu makamai, suka ci gaba da cin zarafin al'umma. Idan wannan abin ya ci gaba, za ga matashi ɗaya ko biyu ko uku sun fara warewa, suna cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Da haka da haka sai su samu mutane da yawa sun mara masu baya. Daga nan sai su fara samun gudunmuwa daga wasu unguwannin. Kana haka kana haka sai ka waye gari su ƙarfi, sai su fara diramma waɗannan. Suna gamawa sai su fara tunanin to ya kamata ai unguwa kaza ma, ai gari kaza ma, ai yanki kaza, su sun samu aikin yi. Daga haka sai a samu wasu ƙungiya da ke son tada fitina, sai su riƙa sponsorin ɗinsu da makamai. Asali mai haifar da irin wannan matsalar shine wannan ijtima'iyya da aka haɗa wake da shinkafa, wanda al'umman ba tafiyansu iri ɗaya da manufansu iri ɗaya ba. Babu dalilin da kawai za a zo a girke wani ƙato cikin jama'a kawai ya zo yana takura ma jama'a, shi ba gwamnati ba, shi ba komai ba. Ko sarki ya isa ya takura ma jama'a haka ne? Gwamna ya isa ya takura ma jama'a ya haka wani? Yanzu in ka je hanyoyi ne ga sunan sun zagaye gidan gwamnati a Kaduna, ba inda aka tara hanya aka ce kar ka wuce, sai dai kawai hanyar shiga gidan gwamnati ne, in babu dalilin zuwanka sai dai basu baka izini ka je ba. Haka ne? Amma ka zo ka sha randa kawai kai tafiyanka, ba ruwansu da kai. Amma nan hanyar da za ka je ma baka isa ka je ba. In ka ce wane ne yake tare ka, wai wani mutum ne wanda bai iya karatu ba wasali ba. Kun gano wannan da kyau ko? Wai shi ne ya hana a ba hanya. Ko mutanen unguwan haka suka zauna, ran da aka ga dama aka tada masu da hatsaniya, a bi samarinsu a karkashi, a sa mutum a cikin baƙin list, ana neman wane da wane duk inda gansu a maki. Jama'a kallon nan fa zalunci. Haka aka riƙa yi a Gyalle su. Inda za a zaunar da mutumin Gyalle su a nan ya jawabi, zai ce mala ai ka rage, dole in rage cin da dama ba magan da na zo in yi ba kenan. Sai dai misali ne kaɗai muka kawo daga cikin abin da ke haifar da ta'addanci. Akwai asbabul ijtima'iyya wanda za mu zo malam zai mana bayani. Al-matlab sadis, asbabu i'lamiyya. Akwai hanyoyi na sadar da jawabai kamar rediyo, kamar TV, kamar intanet da mujallu. Waɗannan suna haifar da ta'addanci a wani lokaci. Yanzu a lokacin mulkin Obasanjo an taɓa shirya za a yi gasan zaɓen sarauniyar kyau a ƙasan nan. Aka fito aka ce ba a yadda ba. Ƙarshe jaridan This Day ta fito ta sa hoton 'yan matan da za a irin wannan nuninsu, ta faɗi maganganun ɓatanci ga manzon Allah. Yanzu wannan ba zai haifar da ta'addanci ba? A jami'o'i haka ake samun yara marasa tarbiyya suna yin maganganun ɓatanci ta hanyar waɗannan hanyoyi na sada zumunta da aka ƙirƙiro masu akan annabi, akan addinin musulunci da Alkur'ani. Banda ana samun shugabanni masu tsari da kan gado da ilimi da tarbiyya da ɗa'a suke jagorantar hukumomin ɗalibai na waɗannan jami'o'in, da zuwa yanzu ƙasan nan fa gaba ɗaya za ta rikice da yaƙi ne. Kalma ɗaya da za a yi da ta fito cikin jama'a su ji wanda ake gaya ma annabi, Allah yaƙi za a yi.
Amma irin waɗannan ɗalibai masu saiti da kan gado su suka riƙa dafi waɗannan abubuwan fa, ana ƙoƙarin a bari a bari. To yanzu kaga wasa'il al'ilamiyya ta taka rawa wajen ƙoƙarin haifar da bala'i a cikin al'umma. Kun gano wannan da kyau ku? Wanda kamata ya irin waɗannan abubuwan ya zama akwai hanyar da ake sa ido a kan shi, yadda ba ta yadda za a bar wannan abin yana faruwa. Kun gano wannan da kyau ku? Inda ba ta yadda za a bar shi yana faruwa. Ana sawa kafin ma jama'a su gani, akwai hukumomi da ke sa ido kan wannan, kawai sai su janye shi, su yi su yi posting ya kasa hawa. To amma ƙiri da mu zo an bari, saboda ba a san darajar al'umma ba, kuma ba a san wasu abubuwan da ke haifar da ta'addanci ba. Yanzu akwai wanda zai ga wannan ko ya ji, kawai sai ya ɗauki doka a hannun shi. Daga haka sai ka ji kashe-kashe ya tashi. Kana zuwa ka yi magana sai ya ce kai ma jininka ya halatta, baka san manzon Allah. Kun gano wannan da kyau? Dole sai an kula da wannan. Al-matlabu sabi taghalgal al-afkar al-haddama, yaɗuwa da tunane-tunane da nazarce-nazarce na banza a cikin al'umma, wa tasalluluha ila asbabil umma, da barin waɗannan tunani yana saɗaɗawa cikin al'umma ta hanyar fina-finai. Ɗauko fina-finai wannan da ake yi, za ka ga ana nuna yadda za a kashe mutum, yadda za a ƙona kaza, yadda ake haɗa bama-bamai, yadda ake shirya sata, yadda ake shirya kaza da kaza. Kuma waɗannan novels ɗin ma da waɗannan ma fina-finan ma da irin waɗannan tintintinin ma gaba ɗaya an bar suna yawo cikin jama'a. Za a ɗauki ƙaramin ɓarawo ne wanda ya saci akuya, sai a ɗauke shi a je a haɗa shi da manyan 'yan fashi da makami a gidan yari. Yana zuwa suka ce, "Kai, me ya kawo ka nan?" Sai ce, "Akuya na sata." Sai su yi mai kaburin duka, ce, "Kana matashi da ƙarfinka ka je satan akuyan, matsiyaci." Daga nan sai su buɗe mai wani aji a jami'a irin tasu, sai a yi mai darasi, sai a ce an maka rajista. Ana yana gama lokacin shi, sanda zai fita sai su ba shi adres na wani mutum daga cikin wakilansa da zai je wuri kaza. Yana zuwa sai a ɗauki 500,000 a bashi, a ce je ɗan gyara rayuwan shi da ya riƙa zuwa ana gaisawa. Daga haka daga haka shikenan shi ma zama ɗaya daga cikinsu. Kun gano wannan da kyau? Sai a ce ka nemo irin ka cikin al'umma kamar mutum biyar. Suna da cibiya a wani waje can nesa, sai kai mamakin yadda suka san masu kuɗi da kaiwa da komo masu kuɗi na yankinku. Wannan ƙwaya ɗin shi zai gaya masa akwai mai kuɗi kaza, yana zuwa kasuwanci da kuɗi iri kaza, yana bin hanya kaza, ko yana da kuɗi za a iya samun shi a gida a samu kaza. Sai ga an zo an tsige mutum an tafi da shi dare ɗaya, ku rasa yadda aka yi. Ɗaya daga cikinku ne aka samu irin wannan dama aka tafi da shi saboda an ɓata tunanin shi. Kuma da al'umma sun bar wannan. Madadin ya zama gidan yari waje ne na koya ma al'umma tarbiyya. Ana kama ka a kai ka, abin da za a so shine kafin ka fita daga wannan gidan yarin ka zama mutumin kirki. Wani daga nan in ya fito sare ake fara limancin juma'a. Amma jin da suka mai da al'umma. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To za mu tattauna wannan mabahasi daga cikin abin da ke haifar da irhab. Yana daga cikin abin da ke haifar da irhab ko barin matasa kawai su zauna kawai suna hira a dandali. Ba turo 'yan sanda za a yi a watsa su ba, ɗiban su za a yi a hikimance, duk a raba masa aikin yi. Yanzu ba damina ta faɗi ba, sai a kwashe su a kai su gona. Duk in ya gama ya yi noman shi zuwa azahar zai tashi, kuma gonan shi ne fa. Kawai ga wani sai ɗauki ₦500 ta ce gashi nan ka je ka kashe. Ko ba da wuri zai zo gonan. In yi aiki har ya kai la'asar sai a bashi 700 duk kyauta. A'a, zai ƙoƙari ya kai magariba, in ya kai magariba sai a bashi kyautan 1,000. To kaga sanda zai koma gida, zai koma gida ya gaji tibis. Yana isa gida kai sallan isha, ina zai tafi? Gado zai tafi, ba inda za shi. Yana girbi ga kuɗi sununu. To baɗi ƙoƙari zai ya samu me? Eh, Ya sami hekta 2 ko hekta 3 ya noma. Ko da ba za a ba shi komi ba, ko yana kallon wancan kuɗin da ya samu. Domin duk wani abin arziki da kake son ka yada cikin jama'a ko, sai ka sarar da wani abu naka. Jama'a, lokacin da ake son a gabatar da karatun boko ga malam Bahaushe a arewacin Najeriya, komi ba free ake bashi ba. Yaran a ba su kaza, a yi masa kaza, uniform, kayan abinci, kayan sawa, sabulu, komi kyauta. Haka ne? In ma yaran sun yi hutun makaranta, sai an ba su kuɗin mota, wani ma har ya samu canji kai ma iyayen shi. Lokacin da ake son a ƙaddamar da shan taba sigari a cikin al'ummanmu, a taban ne za ka je ka siya ta taro, kana buɗe kwalin taban kuma sai ka samu taro a ciki. Kaga hazihi bida'atuna ruddat ilaina, an da maka da kuɗinka. Daga nan ne Bahaushe ya sanya mata suna shanki banza barinki banza. Ko ka cire kuɗinka ka yadda kwansan, ko ka sha, oho dai ta banza ce. Ana nan, ana nan, da suka fara sha, abin ya fara kama jikinsu. Sai ka sai kwali 10, da wahala ka samu taron. Ya riga ya kama jikinka bayan da ka iya. Sai suka koma suna siya da kuɗinsu. Sai ya zama wancan abin da aka riƙa sa masu ko, to yanzu an daina sawa, kuma an cire abin da suke sawa yanzu. Yau da gwamnati tana son ta hana samarin nan zaman baɗala da za a zauna ana masu wahayi na ibilisanci, wannan tsarin ƙwaya ɗaya in ta ɗauko duk za su daina. Sai an lalaba mutumin banza a unguwa an rasa, sai an lalaba ɗan iska an rasa, duk sun tafi gona. Kuma duk 'yan matan da suke iskanci a gari duk za a aure su, saboda ya samu kuɗi. Dama me yasa bai aure ba? Bai da kuɗi ne. Ina kuɗin shi zai auren shi, sai 'yar motan shi na harkokin shi. In ma ji an ce za ta da hankali, ce da Allah jama'a mai addu'a Allah ya zauna da mu lafiya. A an ka ji an ce a fitina, bai da koko ne. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Al-mabahathu thani, ɓangare na biyu na wannan bayanai da za mu karanta a cikin littafin, za a yi bayani akan al'awaqib wal adrar. Idan aka bar waɗancan abubuwan suka faru ko ɗaya daga cikin sai faru ko, to cutar wanda zai biyo baya Allah ya kiyaye. Shi sa al'amarin irhab, jama'a, ba faruwan shi ba, ba magance shi ba, wata ƙura zai bari a baya shine matsalan. Wata ƙura zai bari a baya. Wahiyya ala nahwil ati, waɗannan bayanai za su zo kamar haka. Al-matsalab al-awwal, tashwihi ishraqati dini wa jamaliyatihi. Idan irhab ya waye gari ya faru, to yana disashe hasken addini kuma yana gurɓata kyawun addinin. Yanzu duk inda ka je da shiga da sura na addini, ana ganin ka sai gaban mutane faɗi, tsammanin ka zo masu da ta'addanci ne. Yanzu akwai inda in ka je a jihar Borno da Yobe da Adamawa, kana fara da'awan Islam, za su ce bar malam, don yan uwanka masu wannan addini sun ci zarafinmu. Kun gano wannan da kyau ko? An sace masa shanu, an sace masa abinci, an sace masu kudade a gidaje, an fasa masu bankuna, an kona masu gidaje, an kashe masu jama'a, an kwashe 'ya'yansu da matansu, an je daji ana zina da su. Duk wannan abin an yi, duk fa an yi ne da sunan kalman Allah ba. Ka gaya man yanda mutum zai tsinci wannan iskancin, an kalama addini shi, kuma an jima mai addini ya bayyana, kuma a iya kallon mai wannan addinin a ci an yadda da shi. Jama'a, zai yiwu? Allah ba zai yiwu ba. Bala'in farko da ta'addanci yake bar ma al'umma kenan, gurɓata kyawun musulunci gaba ɗaya da disashe hasken musuluncin. Kenan waɗanda suka kawo irhab a tunanin sun zo da wani abu na ci gaba, jama'a, banda taɓargaza da ta'asa ba abin da suke ma al'umma. Ɓata addini suka yi awwalan wa akhiran. Al-matlab thani, a bayani na biyu da malam zai zo ya yi, qatlul anfusil ma'asuma minal muslimin. Haka siddan za a je a kashe Ran musulmi wanda bai ci ba bai sha ba. Alma'ahidin, da waɗanda ake zaman arziki da su, almusta'aminin, wanda aka ba su aminci. Yanzu wannan irhab ɗin da ya taso, a ƙarƙashin shi fa 'yan siyasa sun yi amfani da daman kashe mutane haka sidda. 'Yan kasuwa sun kashe abokan kasuwancinsu da suke da nasibi cikin kasuwanci haka sidda. An yi amfani da irin wannan irhab ɗin, matan aure sun riƙa haɗa baki ana zuwa ana kisan gilla haka siddan. Na gaya muku, ababe da ake faruwa yana da yawa. Ta ji labarin za a mata kishiya, sai ta je sai ta haɗa baki dawa da makasa, sai a je a kashe mutane da yawa don a kashe wancan da za a auren, kawai don kara mata kishiya. Sarakuna sun sa an yi kashe-kashe irin wannan. Haka kawai gayu a cikin gari yana jin haushin mutane, zai iya zuwa ya samu waɗanda ke kisan kan ya ce, "Kun ga wane yana cuna ku zuwa ga hukuma," kawai zai su kashe mutane haka sidda. An je an kashe Kiristoci wanda ba su ci ba ba su gani ba, ba su taɓa tada fitina cikin al'umma ba, ba su taɓa takawa sun ɓarar muku ba. Wannan irhab ɗin duk ya haifar da wannan fitintunu. Mun gano wannan da kyau? Duk ba a bayan irhab ɗin ban nan ne aka ja kashe Malam Jafar da Malam Albani ba? In ya faru ko sai aka yafa, kuma ana yi sai a ce yan Boko Haram. Wannan faruwan wannan irhab ɗin ba shi ya bayyanar da wannan kidnapping a arewa, shi ya bayyanar da satan shanu a arewa, shi ya haifar da kaza da kaza. Duk wani yana daga cikin mugun asar ɗin shi. Su suka buɗe wannan ƙofar. Kun gano wannan da kyau? Allah ya kyauta. Al-matlabu thalith, abu na uku da za mu karanta wanda yake bayyana mugun tasirin da ta'addanci ke barma garin da ta'addancin ya faru, ittirabul amn, shine shiga cikin halin ɗarɗar, walistikrar, da rashin matabbata. Don duk inda suka shiga kowa a tsorace yake. Kun tuna lokacin da ake cewa sojoji za a zo binciken gida-gida? Ba a zo ba fa, amma wake cikin aminci? Jita-jita ne aka yada cewa an ga wasu mutane sun zo unguwan nan suna ajiye wasu abubuwa. Jita-jita ne, ba fa gaskiya ba ne. Amma wasu dattawan har sun yi gudun hijira zuwa wasu unguwanni. Mun gano nan da kyau ko? Me haifar da wannan shine an san irin wannan abin ya faru a wani wuri, to dole kowa ya ƙoƙari ya tsayar da mutuncin shi da rayuwar shi. Wa fatahi abwabur ra'azi'i ay azza'azi wal ifsad, kuma ne na buɗe kofan tsoratar da al'umma da kuma haifar da ɓanna. An san 'yan Boko Haram suna zuwa su kama matan mutane je suna fasikanci da su. To sai group na 'yan iska na gari su ma sai su kafa wannan group nasu, sai suna kama 'ya'yan mutane da matan mutane, suna zuwa suna kamfin suna iskanci da su. Wancan kofan ɓannan ga wanda suka buɗe ta. Kun gano wannan da kyau ko? An samu wannan da yawa a jihar Borno da Yobe da Adamawa, har ya kai gafa a kam kam da ake tattara 'yan gudun hijira, za a zo da abinci, jami'an tsaron da ke wurin sai su tara abincin a sansaninsu. Duk wacce take son a bata wanda za ta ci ta ƙoshi, sai ta bada kanta, jami'an tsaro ya fasikanci da ita. Har sai da ya kai ga wasu ma kam kam ɗin sun mai da abin business. Mutanen gari za a zo su haɗa kai da su waɗannan jami'an tsaron, sai su shiga ciki, sai su duba wacce suke so, sai a bari sai ran da ta kawo kanta tana neman abinci, sai a ce, "To za ki je ki kwana 2 wajen wani, za a baki abincin nit, amma za ki kwana 2." Nan kuma sun riga sun gama, sun ansa kuɗinsu, sun zuba aljihu. Daga baya da aka gano wannan ne aka ce duk mazajen da ke wajen a cire su a kai jami'an tsaro mata. Su ma sake zani za ta yi in 'yan luwaɗi, in 'yan maɗugo suka zo ba, su ba za a yi haɗa kan da su su yi hakan ba.
A ce da Allah ranke daɗe, muna son wance ta zo wajen ta kwana 2, ga ɗan wannan abu. Wali ya ce ta sauko daga tarbiyyar mala'iku. Duk me ya haifar da wannan bala'in? Yau da ba wannan ta'addancin, kowa na gidansa kwance, za a yi wannan abin? Ba za a yi shi ba. Sam sam ba zai faru ba. Shi yasa ba alheri ne suka zo mutane da shi ba illa bala'i. Duk inda ta'addanci ya faru, wannan abin sai ya biyo baya. An fahimci wannan? Al-matlabur rabi, malicin na huɗu, hadmul buyut, rushe gidaje. Wannan ba sai an yi sharhi ba. Wa itlafal amwal, da lalata dukiyoyi. Wa tadmir marafiqi wal mumtalikatil amma, duk wani abu wanda yake tausasa ma al'umma irin makarantu, asibitoci, gidajen gwamnati, gidaje kaza, wannan abubuwan gaba ɗaya za a ɓata shi. Abubuwan da jama'a na gari suka mallaka, a ɓata titina, a ɓata kwalbatoci, ɓata kasuwanni. Dan Allah jama'a, ta'addanci na haifar da wannan ko bai haifarwa? Duk inda ya faru haka sai ya faru. Kenan ba wanda ya gano hanyar da za a magance ta'addanci sai wanda ya gano illan da ta'addancin yake yi da kuma illan da ta'addancin yake bari in ya faru ya tafi. Haka ne? Musulunci ne zai wannan aikin. Al-matlabul khamis, sarful umma an qadaya al muhimma. In ta'addanci ya faru a waje, to yana kau da mutane daga abin da yake mafi muhimmanci a gabansu. Manoma an hana su noma, ma'aikata an hana su, malamai an hana su, kowa yanzu ya koma gudun kwatar ran shi. Kowa zai koma ya zama mabaraci. An tara ku a firamare ana raba muku biredi, yan ƙato da gora suna muku bulala ku bala'i. In baka karɓa ba, ba yadda ka iya kuma. Sarful umma an qadayal muhimma. Abin da ya kamata ka yi mai mahimmanci yanzu ba shi ke gaban ka ba, wani abin za ka ji yi. Al-matlab sadis, as-saddu an da'awatil islamiyya. Duk inda ta'addanci ya faru, to an daƙile da'awar musulunci a wurin. Ba za a ƙara wa'azi ba, ba za a ƙara karantarwa ba, ba za a ƙara tafsiri ba. Ko da za a yi, jama'a ba za su yadda da masu yin ba. Wata dayiqul hannaq alal a'mal alkhairiyya. Sannan duk wani hanyar da za a bi a je a yi wani aiki na alkhairi na tallafawa marayu, gajiyayyu da kaza da sunan addini, to ba za a iya zuwa a yi wannan abun ba. In ma za a je za a yi, jama'a ba za su yadda ba, za su ga kamar sabon salo ne za a zo masu da shi kuma na ta'addanci. Wa fatahil babul mutarabbisin bil Islami wa ahlihi. Sannan wannan ta'addancin yana buɗe ƙofan waɗanda suka sa wa musulmi da musulunci ido domin su rusa shi. Kafirai za su ce, to dama mun gaya muku, aje a kama wani, a kulle makaranta kaza, a rusa masallaci kaza, a harba su wani, a tsara su wani, a hana su wani aiki, a kore su a wajen aiki, ai kaza, ai kaza. Jama'a, ana wannan ko ba a yi? Mutarabbisin, wanda dama sun rasa yadda za su yi da ku, yau kun buɗe masu ƙofan yadda za su yi da ku ɗin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan shine musiba da bala'i da ta'addanci yake haifar ma al'umma. Duk inda ya faru sai ya bar wannan. Ya karu kusan wannan. Kakka ce wai ɗaya, duka fa yake bari. Yasa malam zai zo ya buga mana misalai da ƙarin bayanai da ƙarin haske na wannan bala'in irhab ɗin. Yau in ka je ka samu waɗanda ake cewa ƙwararru ne su a abin da ya shafi harkan irhab, ba za su iya gaya maka wannan ba. Yanzu da kamata yi a ce hukumar tsaro na ƙasa haɗe da haɗin gwiwan NSA mai ba shugaban ƙasa shawara a harkan tsaro da manyan jami'an tsaro na farin kaya, 'yan sanda da kowa, a zauna sai a gaya masu cewa ya za a cin moriyan tafsirin bana da za a yi wajen faɗa ta'addanci da daƙile shi. Kalmomi ne ƙwaya uku kaɗai za a faɗa da kuma yadda za a yi amfani da su, sai an rage tunanin ta'addanci a cikin jama'a mai yawan gaske. Amma ya asaf, inda ma aka sa ma gaba ma ba su sani ba. Kai ma da za ka yi maganan a lokacin za su fara zargin ka ko kai ma shi ne. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.